To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin na Mai Smith kashi na 19. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. A cikin week ɗin aka yi wa Ahmad aiki, daga nan kuma ya sake komawa rayuwar bacci har tsawon wata 4. Su kuwa doctors sun ba mu tabbacin insha Allah zai tashi cikin lafiya. To yau kimanin wata 1 kenan da farfaɗowar Ahmad, kuma ya miƙe garau, sai dai an ɗora shi kan magunguna. Sannan mun mishi bayanin komai tun daga ranar da Haidar ya dawo. Duk motsin da ake yi a gida sai ya tura mai, ko hira ake yi sai ya kira ya ajiye phone, shi ma ya yi ta jin ku. Ahmad ya shiga ruɗani sosai, shi koyaushe ne na biyayi na da Adam. A wannan hali suke, ya Maryama take kullum sai ya sani. A gaba da kuka kamar yaro, shi dai biyayin shi. Ya matsa min sosai cikin zumuɗi da tsantsar farin ciki sunan da suka ringa sharar ƙwalla. Adam miƙewa ya cikin kaɗuwa yana, "Yusuf, ina kake?" Da sauri Abu ya riƙo hannuwan shi cikin haɗa fuska ya ce, "Ai matsalar ku kenan. Ku ukun nan, muddin ka ji abu sai Yusuf da Ahmad sun ji. Su ma kuma haka suke, shi ma kanshi Ahmad wallahi sai da ya mun alƙawarin ba zai kira ku ba. Amma za a ke haɗa ku yana jin muryar ku." Kai ya kaɗa cikin sanyin jiki ya ce, "Abba, wa zai taya ni farin cikin rayuwar Ahmad in ban gaya wa Yusuf ba?" "Mu za mu taya ka," ya ba shi amsa game da jawo shi ya zaunar cikin sanyi. Abba ya ce, "Mu har yanzu ba mu gamsu da zaman Yusuf da Aisha ba, za mu bar Ahmad ya dawo ba har sai mun tabbatar duk sun rungumi juna da tsayawa juna da kula da juna, kuma ba abin da zai samu hakan sai rashin Ahmad a kusa. Ba zan bar Ahmad ya dawo ba har sai ran da muka gamsu da zaman su, har sai na ga Yusuf ya yarda da ita a matsayin mata auren su tukun. Dan shi kam Ahmad tuni ya ɗauki Maryam a matarsa, sannan ya cire batun Aisha a ranshi." Cikin sanyi Baba Bello ya ce, "Wannan shine yanzu abin da ya rage mu. Mu ga yanayin zaman Aisha da Yusuf ɗin." Cikin zumuɗi ne ta ce, "Wallahi yanzu Yusuf da Aisha sun daidaita kansu, kawai ku bar ni na je na duba Ahmad." A hankali Baba Bello ya ce, "Ba komai, dama Ahmad mun dawo da shi yana cikin Abuja, kuma dama ni ma kawai wata shiryar da zamu yi ba wata shiryar da zamu yi a satin nan kuma a Abuja ne zamu yi, duk da dai mutanen nan na Taraba ne. Sai ku taya na da addu'a dan za su iya yin komai a kaina. In zan je za mu tafi tare." "To Allah ya kai mu," suka amsa baki ɗayansu. "Rabbi kuma ya kare ka daga sharrinsu." "Amin," ya amsa tare da rufe musu yaron ya yi musu addu'a. Wata ranar Juma'a da yamma likis Yusuf ne tafi cikin ƙwarewa yake driving, cikin nutsuwa ya yi driving ya yi parking harabar gidan kaka. Cikin takun miskilanci ya nufi cikin gidan. A falo ya sami ta riƙe da mayafinta, tana ganin shi ta ce, "Yauwa Aisha, ki sauri ki fito mu tafi, ga Dudabi ya zo zai rage mana hanya, mu huta tafiya da ƙafa ko Dudabi?" ta faɗa tana kallon idon shi. Fuska ya ƙara murtukewa ya kalle ta a yatsune ya ce, "Da yake ni bawanku ne ko da ban zo ba fa, kawai daga gani na sai ki wani ce ni zan kai ku. Eh, ni ɗin bawanku ne, sarkin baƙin hali kawai. To zan gani ai," ya ce cikin yatsa na fuska. Ɗaki ta shiga da sauri, sai ga ta kuma ta fito tana mita. Mutum ya shiga wanka kamar mai canza fata don jaraba, har yanzu fa ko wanka bata fito ba. Bai kula ta ba kuma bai mata magana ba. Tsaki ya ɗan ja cikin ran shi kuwa wani sanyi ya ji, dama fitowar nan na dole ne dan ya rasa yadda zai yi ne da abin da ke damunsa. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya miƙe cikin ɗakin ya nufa. Da sauri kaka ta ce, "Kai Dudabi, ina zaka je?" "Ban sani ba," ya bata amsa a kufulai. "To me zaka yi a ɗakin?" ta kuma tambayarsa. "Gun matata zan je, ko zaki hana ni ne?" ya bata amsa. Cikin mamaki ta ce, "To su matata manya?" Juyawa yayi lokacin da yake dab da shiga ɗakin ya harare ta ya ce, "Ko ban kai ba ne in shiga gun amana ta?" Kai ta jinjina cikin sake baki ta ce, "Eh, a'a ban ce ba, Allah ya kiyaye hanya, a fito lafiya, ni ma na yi gaba." "Yauwa, da ko kin yi wa kanki adalci," ya faɗa tare da shigewa ciki. Su Yusuf ka ce matarka ka bari dai na yi shiru.
A hankali ya zauna a bakin gadon cikin ajiyar zuciya, ya ɗan tura kayan da ta fitar da nufin sawa in ta fito. Filo ya jawo ya kwanta cikinsu. A rangingidan ido ya lumshe cikin wani irin sabon yanayi. Ita kuma cikin sauri-sauri ta kammala ta fito ɗaure da towel a ƙugunta, don idan ta kai shi kan ƙirjinta ba zai rufe ƙugun nata ba. Bakin gado ta matso game da ɗan jawo towel ɗin, tana ɗan goge damtse hannunta, tana ɗan yarfa hannu. A hankali ya ji feshin ruwa na sauka a fuskarsa. Ido ya ɗan buɗe cikin bugawar zuciya. Da sauri ya runtse idon dan ganinta a haka zai ɗauke mai numfashi. Ita kuwa duk abin da take bata ma san da shi a gun ba, shi yasa take ta rausayawa ko a jikinta. Mai ta ɗan lakato ta murza a hannuwanta, ta ringa shafa ƙirjinta da shi. Shi kuwa idon shi sun ƙi yarda da hukuncin na runtse su ya hana su ganin abincinsu. A hankali ya buɗe ido daidai lokacin da ta sunkuya ta kan shi da nufin lalubo kayanta. Ƙirjin shi ne ya ringa bugawa da ƙarfi ƙarfi. A take hankalin shi ya fara barin jikin shi. Lokaci guda ya ji wani irin sanyi na ratsa shi. Tuni ya ware idon shi ras, lips ɗin shi kuma tuni sun fara ɓari. Da sauri cikin azama ya kamo gefen lips ɗin shi na ƙasa ya fara tsotsa kamar zai tsinke su. Lokaci guda ya zaburce, numfashinsa ya fara tsarkewa da ƙarfi. Cikin kiɗimewa ya yi wani irin ajiyar zuciya a daidai lokacin da ya ji ƙirjinta na gogar fuskarsa. Ido ya ƙara buɗewa, ita kuwa pillows ɗin ta ɗauke ta cilla shi gefe, ta ƙara sunkuyowa kan shi. Breast ɗinta suka dire kan bakin shi da gemun shi. Cikin rashin sanin halin da yake ciki da kiɗimewa kawai ya manna bakin shi kan breast ɗin nata, ya sa hannuwan shi ɗaya ya sankalo bayan ta, ta kwanta kan shi luf. Ita kuwa tsoro da firgici suka sa ta saki ƙara da ƙarfi. Cikin kuka da kiɗimewa take kiran kaka, "Wayyo kaka, kaka, ina kike? Ki zo, na shiga uku." Duk ta kiɗime, sai kawai bugu take. Ƙara matse ta yi. Cikin ƙarfin hali ya zara harshen shi daga kan breast ɗin nata. Murya na rawa ya ce, "Ke, ki dawo hankalinki, me kike ta ihu? Ni ne fa amma Yusuf ɗinki ne." Ita dai sai buge shi take, yanzu ta gane shi, amma bata bar bugun ba. Da ƙarfi ya haɗa hannuwanta duk biyu ya riƙe da hannuwan shi ɗaya, ɗaya hannun kuma bakin breast ɗinta ya sa yatsu biyu ya ɗan matse da ƙarfi cikin tsura mata ido. Ƙara ta kuma saki cikin firgicewa, ta ƙara matse shi yayi da ƙarfi ta ce, "Amma Yusuf, kashe ni za ka yi ne?" Kai ya jinjina cikin sanyin murya ya ce, "Ke dai kike son kashe ni." Cikin tsiwa ta ce, "Ni ban son mugunta da iskanci wallahi, ka fita hanya ta ko in kira kaka in gaya mata, mugu kawai, azzalumi." Sake hannun nata yayi ya fisgo ta da ƙarfi ta faɗa ƙirjin shi. Matse ta yi da gaskiya, ya ringa goge ƙirjin nata a nan shi ƙirjin. Hannu ya sa ya kwance towel ɗin da ƙarfi ya birgito ta. Ta buɗe baki za ta yi kuka, ya cafke harshen ta ya ringa tsotsa yana wasa da breast ɗinta. Tuni ya fita hayyacin shi, sai gurnani yake da fidda numfashi. Da ƙyar ya ƙaraso ya matso ta yi cikin ya sa hannuwan shi biyu kan breast ɗinta yana sarrafa su cikin ƙwarewa da tsantsar buƙatuwa. Gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Ita kuma kuka take sosai tana, "Wayyo Allah, wayyo amma Yusuf, ka yi haƙuri dan Allah ka bari." Kuka take sosai, shi kuma zafin kukan nata yake ji, so yake yayi magana amma ya kasa. Ya buɗe bakin shi da nufin yayi magana, sai ya ji numfashinsa na fita da ƙyar. Da ƙarfi ya ƙara manna bakin shi kan lips ɗinta ya ringa tsotsa yana rungume da ita. Hannuwan shi ɗaya na buga bayanta, ɗaya kuma na kan breast ɗinta. Tura hannuwan shi take tana, "Ƙirji na ciwo." Da ƙarfi a kiɗime ya tashi ya tallaɓo ta. So yake yayi magana amma ina, sai wani irin kuka da yake ce mai shi ɗin ma. A zuciyar shi yake jin wani irin abu mai nauyi ya danne shi. So yake lallashe ta amma ya kasa ya gaya mata abin da zai mata daɗi, amma ina, sai gurnani yake. Jin haka yasa ita ma ta ƙara ruɗewa cikin kuka, ta riƙe hannuwan shi da suke rawa karkar. Cikin rawar murya ta ce, "Amma Yusuf, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni. Amma Yusuf, za ka tsinka min breast fa, ko kashe ni kake son yi ne?" Kai ya ringa kaɗawa cikin juya kai alamar a'a. Da ƙyar cikin fusgar numfashi ya ce, "Amrita, ni ne zan mutu wallahi, zan iya rasa raina, ya zan yi? Na gaza haƙuri, ki taimaki ɗan uwanki." Cikin share ƙwalla ta ce, "Ni wallahi ban so, wallahi ni ban son ka, ka bar ni, ni wallahi tsoro kake bani." Jawo ta yi cikin rawan jiki Jikin ya ɗaura ta kan ƙirjin shi, ya ringa ɗan buga bayanta yana shafa kanta har zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya dawo hayyacin shi. Ita kam sai kuka. Can dai ya ji an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Cikin ƙarfin hali ya ɗago ta daga jikin shi, a hankali ya sauke, ya zo gaban mirror ya ɗauko towel ɗinta ɗin, hannu ya sa ya kamo nata kafaɗa ta maƙale, ido ya tsira mata, cikin rawar murya ya ce, "So kike na sake ko jarababbiya kawai?" Mamaki ne ya kama ta sosai, wai ita amma Yusuf ke cewa jarababbiya. Muryar shi ta ƙara katse ta, "Ki tashi ko na hawo na yi miki abin da kike son." Da sauri ta miƙe ta zo bakin gado ta tsaya daga kan gadon shi. Shi kuma yana tsaye a ƙasan. A hankali ya waro towel ɗin ya ɗaura mata shi a ƙugunta. A hankali ya manna kanshi a tsakiyar ƙirjinta gami da sauke ajiyar zuciya. Can kuma ya ɗago cikin murtuke fuska ya ɗaura hannuwan shi biyu kan breast ɗinta yana cewa, "Su ma ba su da kunya kamar ke, sai so suke suna ta tsokalewa mutum ido, shi yasa dole na hukunta su." Ita dai sai hawaye ƙara shafar su yayi, ya ɗan kamo bakin ɗaya breast ɗin nata yasa a bakin shi ya fara tsotsa, kuma lokaci ɗaya ya fara yin ƙasa-ƙasa alamar zai durƙusa. Ganin haka yasa ta share ƙwallonta, ta sa hannu ta kamo breast cikin sanyi da tsira mai ido ta zaro shi daga bakin shi. Cikin lumshe ido ya ce, "Um um um." Hannu ya kuma kaiwa ya shafe su a hankali. Cikin rashin sanin sanda zancen ya fito ya furta, "I love you, my Amrita." Yana faɗin haka ya juya ya nufi falo. Har ya je bakin ƙofa ya ce, "Ki shirya ki fito mu tafi ko na dawo?" Bayan shi ta bi da ido a fili ta kuma sakin kuka tare da cewa, "Wannan wace iriyar rayuwa ce? Anya kuwa amma Yusuf yana da imani?" Siket ɗinta ta ɗauko ta zura cikin share ƙwalla ta ce, "Allah ya isa min mugu kawai. Jirgi ya cakuɗe ni." Bayan ta fito ta same shi a falo ya zauna yana damƙe da mara. Yana ganin ta ya miƙe, hannu ya sa ya kamo nata, cikin sanyi ya ce, "Amrita, mara na ciwo." Hannuwan shi na cikin nata suka isa gun motar. Bayan ya rufe gidan suna shiga ya ja tana gefen shi ta kawo da kai. Ganin haka yasa ya jawo ta kaɗan ta ɗan matso shi. Ba kunya ya zura hannuwan shi cikin rigarta ya cafke breast ɗinta ya ringa shafewa har sai da ita ma da kanta ta ji yana sauya ta. A hankali ta juya ta kalle shi. Bayan sun isa gida ya yi parking, amma kuma hannuwan shi na jikinta, shi ma ita ya tsira wa ido. Kai ta ƙaryar cikin muryar kuka ta ce, "Amma Yusuf, zan shiga cikin gida." Numfashi ya sauke cikin sanyi ya ce, "To na hana ki ne?" Kallon shi ta cikin takaici. Ya makale breast ɗinta sannan ya rufe ƙofa kuma, "Wai ai na hana ki ne?" Shi kuma ya kuma matse ta cikin sanyi ya ce, "Ki tafi mana." Ido ta kora mai, shi ma tsira mata idon yi. A ranta cewa ta ce, "Amma lallai amma Yusuf dan ɗan duniya ne, bai da kunya." Kan hannuwan shi da yake ta mutsu mutsu a cikin rigarta ta kuma kalla. Cikin sanyi ta ce, "Ka sake ni ka kuma buɗe min mota. Na riƙe ki ne?" Ya tabbata ya tambaye ta cikin isa. A ta ce, "Ni na gaji, za ka sa ni ciwon nono kai ko a jikinka?" Cikin ya mutsa fuska ya ce, "Wa ya gaya miki? Ai so nake ke ma ki ji irin azabar da kike jiyar da ni. In je in yi jinyar marata, ke kuma ki je ki yi na breast ɗinki. Masu shegen neman tsokanan." Da ƙyar dai ta samu ta zille ta gudu cikin gida. Aiko a daren ranar daga shi har ita ba wanda ya bacci. Shi ba abin da yake mai yawo a idon shi sai surarta. Sha'awarta sosai take cin sa, ya kuma rasa dalilin jin shi yake in bai mallake ta ba zai iya rasa ransa. Kwana yayi a zaune, ita kam ta kwanta kam, amma da ta ɗan motsa breast ɗinta ke tuna mata amma Yusuf don sun yi tsami. Mamaki far zuciyarta, ashe dama maza ba su da kunya, ashe haka amma Yusuf yake kamar ma ya lallai kuwa zai gane ita ma tana da nata salon mugunta. A haka dai suka kwana. Kaka kuwa ashe a gidan Adam ta je don Amira na naƙuda. Aiko washe gari da azahar ta haifi ɗanta namiji. Bayan sun dawo gida ne suka shaidawa sunan ne. Maryam da Aisha kam suna ji suka shirya suka tafi tare da yara biyu. Ba su daɗe da isa ba Haidar ma ya iso daga Yola. Murna kan ba a magana. Adam ya haɗa 'yan ƙannen shi da Haidar, ga Aisha, ga Maryam, ga matarsa kuma 'yar uwarsa, ga kuma ɗan shi. Cike suke a falon sai hira da nishaɗi suke sha. A haka har aka yi magariba. Bayan sun dawo ne Aisha da Haidar suna zaune suna cin abinci a plate ɗaya. Hakika dama can shi Haidar yana jin Aisha fiye da ranshi a jikin shi, ashe ƙaunar ta dole ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Suna cikin haka ne Yusuf Kuma ya iso, tun da ya shiga ya ganta ya ji wani irin baƙin ciki ya tokarar mai maƙoshi sosai, ya ji zafi, ya za a yi ta ringa fita anguwa ba tare da neman izinin shi ba. Bayan ya karɓi ɗan ya mishi addu'o'i, cikin hikima ya tsira mata ido, ya koci sa'a suka ido biyu, cikin murtuke fuska ya watsa mata harara, ita kuwa baki ta murguɗa mai cikin tsiwa, lips ɗin shi ya cije. Cikin isa ya ce, "Ke Amrita, ta so mu tafi." A tsiwace ta ce, "Tare muka zo ne? Ni a gidan nan dan uwana zan kwana." Ehe, ganin za ta ja mai raini yasa ya fita. A cikin mota yana son ya kira kuma bai da phone number ɗinta. A karo na farko a rayuwarsa da ya ji baƙin cikin rashin number wata a wayar. Can dai ya tuna ya kira Haidar cikin faɗa faɗa ya ce, "Haidar, wai ba ku ji na ce ta fito mu tafi ba ne? Kun wani ajiye ni mu a cikin mota sai ka ci yaron gidanku." Cikin girmamawa Haidar ya ce, "Amma Yusuf, wallahi ta ƙi, tun ɗazu muka gama da ita har da kaka sai kuka ta sa." Rai a ɓace ce, "Fito." Ya dawo cikin gidan cikin faɗa ya ce, "Ke, ki fito mu tafi." Cikin tsiwa ta ce, "Ba zan koma ba, ba zan koma ba, zan tafi da kai ba, tafiyar ka daban tawa daban." Kaka ce ta ce, "Dan Allah Dudu bi am ka bar ta ta kwana cikin yan uwanta." Cikin fushi ya ce, "Ban amince ba, ba da yawo na ba." Adam ne ya kalle cikin mamaki ya ce, "To biye ka je, zan dawo da ita anjima." A kufule ya ce, "Ke wato ban isa da ke ba ko yayi kyau." Cikin fushin ya juya ya fita. Sosai yake jin zafin fitan da take ba tare da izinin shi ba. Kai tsaye gida ya koma. A babban falo ya same su a tare suna ta hira. Ciki halin miskilanci ya wuce kicin, gora faro ya ɗauko mai sanyi, wai ko zai ji sanyi a ransa. A can kuma yana fita, ganin yadda ya fita a hasale sa Adam ya ingize ƙeyarsu a bakin gate, ya sauke su, ya juya ya koma, su kuma suka nufi cikin gate ɗin. Suna isa bakin gate ɗin, suna zuwa bakin gate, Mati mai gadi ya kafa ya tare ya hana su shiga. Cikin mamaki Maryam take tambayar shi, "Akan wanne dalili zaka ce an ce kar mu shiga? Waye ya sa ka hana mu shiga gidan?" Cikin bin doka da umarni ya ce, "Babana ne ya ce kar na kuskura na bar Aisha ta shigo gidan." Cikin takaici da hasala Aisha ta ce, "Amma Yusuf ne ya ce kar ka bar ni na shiga gidan?" Eh, shine ya bata amsa. Cikin takaici ta ce, "Aiko bai man haka ba, na san nan ba gidan ubana ba ne, ba sai ya tozarta ni ba, ba sai ya min koran kare ba. Daɗin abin mu ma muna da gidan uba." Hannun Maryam ta kamo cikin zub da ƙwalla ta ce, "Maryam, zo mu koma gida ya Adam." Ni ta ce, "Maryam, zo mu koma gidan ya Adam, ni gobe da sassafe zan yi sammako na koma Yola gidan ubana." A hankali Maryam ta buɗe baki cikin jin zafin abin da Amma Yusuf ya musu, ya ce ta ce, "Aisha, ai shi ma Amma Yusuf nan ba gidan shi ba ne. Kai kuma Mati, wallahi ka buɗe mana ƙofa ko kuwa na kira ya Abubakar na gaya mai, kuma ka san shi sare, wallahi horon sojoji zai maka." Cikin sanyi ya ce, "To ni ya zan yi? Umarni babana ya bani kar na barta ta shiga, in ko na barta a bakin aiki na." Jin haka ya hasalar da su, cikin fushi suka tura shi suka shige. Suna shiga harabar gidan, Aisha ta fara kiran Amma Yusuf da ƙarfi. Yana sama gon Abba ya jiyo kiran nata. Suka sauko da su Usman, su Ummi da Nanne da suke falon duk suka zuba wa ƙofar shigan ido. Anti Sadiya da ta iso ba jimawa, ita ko sai kallon Yusuf take cikin tuhuma, shi ko cikin isa da ƙasaita da murtuke fuska ya ringa taku din yana sakowa. Suna shiga, hawaye shar a fuskar ta isa gaban shi cikin murya kuka ido ta zuba mai, murya na rawa ta ce, "Na gaji, wallahi na gaji Amma Yusuf, na gaji da tozarta ni da kake yi. Don wulakanci, don cin fuska shine zaka saka mai gadi ya hana ni shigowa gidan? Ai ko baka min haka ba, ni na san nan ba gidan ubana bane. Ai dama na sani a tsawon shekarun nan, dan baka san cewa ni ba yar gidan nan bace. Da ka sani na tabbata da ka daɗe da korata, amma alhamdulillah mu ma muna da gidan uba. Yanzu ka dage igiyoyin aurenka a kaina ka gani, ko awa ɗaya ba zan ƙara ba." Tunda ta fara magana da kukan ya tsura mata ido cikin murtuke fuska, sai yanzu ya ɗaga mata hannu cikin tsawa ya ce, "Ya isa haka. Eh, ni na ce ya hana ki shigowa? Ko kina da abin yi a kai? Ki rufe min baki, ban san rashin tarbiyya. Da kika fitan, wa kika tambaya? Da izinin wa kika fita? Wa ya baki daman fita? Ko zaman kanki kike?" Cikin fushata ya ƙara maso da.
Baki tambaye ni ba, dole haka sai ki koma inda kika fito. Haka jiya ma kika tafi gidan kaka ba tare da neman izini na ba. Ko gani kike kin fi ƙarfi na ne? Kamo hannuwanta yayi cikin fushin sosai ya ce, "Ɓace min daga gani." Ya ture ta jikin Ummi. Ta faɗa cikin kuka mai tsuma rai cikin tafasan zuciya da baƙin ciki. Ummi ta ɗan ture ta, ta nufi gaban Yusuf, tana zuwa ta zuba mai mari mai bala'in zafi. Cikin fushi da zub da ƙwalla ta ce, "Subhanallahi Yusuf, kashe ni kake son yi? So kake ka fasa min zuciya?" Shi kam cikin mamaki da ruɗu ya tallabe kuncin shi. Yau Ummi har da mari? Idanuwan suka kaɗa suka yi jajir, gaba ɗaya jijiyoyin kanshi suka tashi, lips ɗin shi sai rawa suke, kai ya kawar cikin tsira ƙofar fita waje ido. Yana jin zantukan mahaifiyar shi na ratsa shi, sautin kukanta na soya mai zuciya. Cikin firgici jin kalamanta ya zame ya zauna kan stairs don kuka take tana, "Kai cona, kai cona da kai Yusuf, na haife ka, na sha wahalar ka, amma a karo na farko ka kasa yi mana biyayya, ka kasa son abin da muke so." Cikin zub da ƙwalla ta ce, "Allah sarki duniya, Allah bai barin wani dan wani ya ji daɗi. Da ya bari rayuwar Ahmad kusa da mu, yaro mai biyayya da sanin darajar iyaye, amma sai Allah ya nisanta shi da mu, ya kusanto ka da mu. Wallahi da kai muka rasa ya fi da rashin Ahmad." Cikin sauri nan da ta zo ta rufe bakin Ummi. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda karanci na lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗa a kashi na 20. Taku ana yi.